Jiha ta Gombe gaba ɗaya. Muna gabatar maka da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda saura kaɗan da a ce Sheikh Aminu Ibrahim Gombe.
Haka ne, haka ne.
Insha Allah. To, kamar da yadda mai martaba ya sani, a wannan karo muna cikin shekara ta 25, wanda Turawa sukan ce Silver Jubilee, wanda ya shekara 25 yana zuwa wannan waje, yana gabatar da tafsiri da faɗakarwa. Sannan kuma bai tsaya a cikin garin Gombe ba, ya zaga dukkan ƙananan hukumomin nan guda 11, ba ma ƙananan hukumomi a headquarter ba, har ma lunguna kusan ward ward, ba inda ba mu zaga ba, saboda dai yaɗa addini da kuma faɗakarwa. Sannan kuma bayan haka ya assasa wato babban muhimmin wuri na abin da shafi marayu. Mun gina gidan marayu, sannan akwai kuma marayu wanda ake taimaka musu. Wannan koyi ne ga mai martaba, wanda mun san shi ma uba ne ga marayu. A wannan gida mun ga marayu da dama, da marasa ƙarfi, da marasa galihu, ana taimaka musu da abin da ya shafi abinci da makaranta da sauransu. Muna godiya mai martaba. Shi Sheikh shi ne ya zo shi domin ziyara ta musamman da kuma neman albarka da kuma addu'a, wato ma tafiya, wannan tafiya ta majalisa ta da'awa. Muna fatan akarmakalla za da kalma ɗaya ko biyu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba uban ƙasa, Sarkin Gombe, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, ƙara maka tsaurai mai albarka, da jikan magabata. Kamar yadda Dr. Muhammad Lawan ya gabatar, kai uba ne na wannan tafiya, kuma muna alfahari da kai bisa ayyuka da ake ta yi na raya ƙasa da raya al'umma da ba da shawarwari da faɗakar da ilimi da faɗako da ilimi da kuma taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu. Wannan aiki ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi masa tambaya, man khairun nasi, wai a cikin mutane duka wa ya fi daraja? Sai ce man yanfa'un nasa, wanda ba abin da ya dame shi irin ya ga jama'a ta amfana, ko da ilimi, ko da abinci, ko da sutura, ko da magani, duk abin da jama'a za su amfana shine a gabansa. Manzo Allah ya ce a guri na wannan yafi kowa daraja. Allah ya taimake ka, wannan shine aikin ka da nan cikin jihar ka da Najeriya duk ana maka shaida da wannan aiki, ko muna fata Allah ya karɓa ya sa a mizani. Sannan sai aka wa Annabi sallallahu alaihi tambaya ta biyu, ayyul amal afdal? To ya Rasulullah, tunda mun ji wanda yafi kowa mutane wato daraja wajen Allah shine wanda yake amfana mutane, to kuma wani aiki yafi? Sai ce sururun tudkhiluhu ala muslim, ka sawa musulmi farin ciki. Yana cikin damuwa ya zo gabanka da damuwa, Allah ya hore maka kai masa abin da zai tashi yana dariya ko yana murna ko yana farin ciki. Manzo Allah ya ce wannan aikin yafi. Au takashifa anhu durran, ko yana da wata damuwa da bakin ciki ka yaye masa. Au tadfa'u anhu ju'an, ko kuma yunwa ce take damunsa ka bashi abinci. Au taqdilahu dainan, ko bashi ake bin sa ya masa tsanani ka taimaka masa ya samu abin da zai biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in shige gaba in ga buƙatar wani ta biya ya fi na wata guda ina itikafi a cikin masallaci. To irin wannan aiki Allah ya taimake ka, aiki ne da aka maka shaida da shi, mu ma kuma shaida ne aka yi. Saboda haka kana da haƙƙi a kanmu duk sanda Allah ya sa muka shiga wannan jiha a matsayinka na uba, na jagora, na shugaba, mu kawo maka ziyara ta girmamawa da mutuntawa da kuma fatan alheri a gare ka. Sa wannan nauyi da Allah ya ɗora maka, Allah ya maka jagoranci, Allah kuma ya ci gaba da kare ka, ya ci gaba da ƙara maka lafiya da ƙara maka imani da jajircewa. Wannan jiha taka Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata alkhairi, ya ƙara mata zaman lafiya, ya ƙara haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya a wannan jiha. Wannan shine dalilin ziyarar mu. Assalamu alaikum.
Martaba. Martaba. Akwai dai kalmar abin da sun faɗa ɗazu, ya yi Silver Jubilee.
Haka ne.
To muna fatan a ce ai Golden Jubilee.
In Allah ya
Mai martaba. An yi Golden Jubilee shekara 50 kenan.
In Allah ya yarda.
Insha Allah.
In Allah ya yarda.
Madalla.
In Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Saura da shi da ya ɗauka masa baya. Wanda aka gabatar, wannan shine shekara 25.
Na'am.
To Irin su ba su da yawa a Najeriya.
Na'am.
Malamai irin su. Sannan kuma ya zaɓi Gombe. Allah ya kasancewansa kowane shekara yana zuwa yana mana tafsiri lungu da sako.
Ƙwarai.
Wannan abu ne wanda ni ya kamata ya A madadin mutanen Gombe wanda kake karantarwa kuma kake faranta mana rai, kake ya lunguna ko ina na wa'azi.
Na'am.
Kuma kaina ina jin wa'azinka, ina sha'awan abubuwanka, sannan kuma mutum ne wanda ke son tarihi.
Na'am.
Sannan kuma ina jin duk tarihinka, annabawa, su har zuwa Pius Caliph, kai har su Umayyad, su Abbasiyya. Ina ji kuma abu ne wanda ma ni ban ma taɓa jin sa nan kusa ko wani ma ya irin wannan ba. Wanda kana buɗawa, kana faɗan abubuwa da yawa wanda ma mutane ba su sani ba. Godiya. Kuma abu ne wanda kuma jama'a suna ƙaruwa a kai. Kuma kamar yadda na faɗa, muna godiya, muna godiya sosai. Ka zaɓi Gombe a kowane shekara. Sannan kuma gida ne, ƙofa yana buɗe. Duk ran da ka zo Gombe, muna nan muna jira. Sannan kuma duk wani abu kuma da ya taso, da an ga dacewa a samu a ciki, ƙofar mu a buɗe yake.
Alhamdulillah.
Kuma a sanar da mu, kuma to mu shiga. Duk abin da dacewa a yi wa al'umma shine aikin mu da ni da kai. So kuma za mu ci gaba da taimakawa kamar yadda ake. So muna godiya, muna godiya dama da aka mana wannan ziyara.
Amin.
Mun gode sosai.
Mun gode.
Ranka daɗe, Allah rama zai mana.
To yayi, yayi.
Karanta aya sai kuma ya addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, Allah jabu. Amin. Amin, Allah jabu. Amin, Allah jabu. Amin.
Amin.
Amin, Allah jabu. Amin. Amin, Allah jabu. Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
والشرك والمشركين.
آمين، Allah jabu.
أعداء الدين.
آمين.
عبادك الموحدين.
آمين.
ربنا آتنا.